Abin da ya faru na san laifina ne, kuma kana yin fushi da ni ne domin ka gyara ni. Kuma ina mai sanar da kai cewa maganar Ma'u, insha Allah na daina shiga haƙƙinta, na daina tauye mata wani haƙƙi nata.
To shikenan. In dai ta ɓangare na ne, komai ya wuce. Kuma insha Allah ba zan sake dawo da wannan maganar ba.
Alhamdulillah.
Kai, bari ma in gaya maka, yanzu akwai wani kasuwanci ma da nake so zan yi, kuma insha Allah in dai kasuwancin nan ya tabbata, to za a ji daɗi sosai da sosai. Abin da zan samu a cikin kasuwancin nan, ina mai tabbatar maka da cewa ya ishe ni in sai muhalli wadatacce.
To Allah Ubangiji ya tabbatar.
Amma sai dai akwai wata matsala guda ɗaya.
Matsala?
Buba, dole sai na zuba kuɗi sannan wannan kasuwancin zai yiwu.
Tofa.
Buba, ina so dan Allah, dan Annabi, ka taimake ni ka je wajen Baffa ka gaya masa ka yadda da ni, wannan dukiya ta Ma'u a karɓo ta a damƙa min ita. Ka ga Buba, ni kuma sai na yi amfani da ita na jajari.
Dakata. Wallahi kai dai ba mutumin kirki ba ne. Wato dama ka nemi mu shirya ne kawai don ka tambaye ni wannan buƙatar taka. Shi ne ka zo ka min wannan talalar haka har cikin gidanka. Matsawar ina lumfashi a doron ƙasa, ba za ka taɓa mallakar dukiyar Ma'u ba. Kai da tunaninka ka yaudare ni in ɗauki dukiyar marainiyar Allah na baka ka cuce ta? Kai, tir da kai sami, tir wallahi.